Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, shirin da ya saba ɗauko littattafan marubuta da dama domin ya nishaɗantar da ku kuma ya faɗakantar da ku. A yau za mu kasance da ku a cikin littafin Zaɓin Raina, wanda yake mallaki ne ga Sis Naja. Bismillahir Rahmanir Rahim. Habazi, wai me yasa kike haka yanzu saboda Allah? Daga baki samu wancan yaron ba kenan sai ki bi ki canza kwata-kwata ki fita hayyacinki daga jiya zuwa yau dan kawai baki samu layinsa ba? Ko fa lectures ɗin da aka yi yau gabaki ɗaya hankalinki baya wajen. Shin wai ma na rasa me Kebi yake da shi da har kika liƙe masa in ba talauci ba? Baya fama da uban komai. Me abin so a jikinsa? Ga maza nan a gari ajin farko daidai da class ɗinki, amma kin bi kin nace wa wannan matsiyacin, ba abin da yake fama da shi in ba talauci ba. Ke ce kike ɗaukar ɗawainiyarsa da komai nasa, hatta sutura ke kike ɗinka masa. Wace irin soyayya ce wannan zi? Cikin ɗaga murya matashiyar budurwar ta ce, "Ke ba ya ishe ki haka. Na faɗa miki kake kuskura ki ƙara faɗin aibu akan Kebi. Me wannan bawan Allah ya tsare miki da kika tsane shi haka? Dan kawai shi talaka ne? To bari ki ji, ko da kowa zai ki Kebi a duniyar nan, to ni ina son abuna. Kuma ina son ki sani Kebi shine zaɓin raina. Don haka ki kiyaye lafazinki, idan ba haka ba, kin fi kowa sanin wace ce ni a kansa, wallahi za mu iya yanke duk wata alaƙa da ke tsakaninmu." Tana gama faɗin haka ta saba jakarta da kin motar ta cikin ɓacin rai ta wuce fu ta bar Biba nan tsaye. Kwata ta shiga mota, wuta ta ba motar ta buɗe Biba da ƙura. Mamaki ne ya kashe Biba ganin yadda ƙawarta ta tafi ta koma a kansu. Cike da takaici ta girgiza kai, nan ita ma ta ɗauki kiɗin motar ta wuce ta shiga abinta. Tunda ta baro harabar class ɗin, tafiya take yi a hankali tana baza idanu. A can wajen auditorium ta hango shi zaune da abokanansa saman step suna hira. Wace wahalalliyar ajiyar zuciya ta sauke daga nesa, ta nemi guri ta yi fakin motarta tare da kife kanta a jikin sitiyarin motar. Ɗaya daga cikin abokanansa ne ce, "Mutumina, ga mutuniyar taka can fa, da alama wajenka ta zo. Gaskiya kai dai kam ka ji daɗin ka, don wallahi ka gama yin sa'a a rayuwa." Wani kyakkyawan matashi ajin farko na ga ya juyo ya yi murmushi wanda ya ƙara wa kyakkyawar fuskarsa kyau. Sannan ya ce ma abokanan nasa, "Guys, ina zuwa." Nan ya wuce ya nufi wajen motar tata, ko da ya isa gaban motar ya shiga ya zauna a gefenta. A hankali zai ta ɗago kanta ta kalle shi, nan suka sakar wa junansu murmushi. Sannan ta jingina kanta da jikin seat ɗin motar wanda take zaune. Ta ce, "My Kebi, ina ka shiga ne? Me yasa ka kashe wayanka bana samun ka? Laifin me na yi maka da har zaka hukunta zuciyata da haka, alhali ka san ba zan iya jurewa ba?" Riƙo hannunta ya cike da jin tausayin ta ya ce, "My life, kin sani ba zan taɓa iya yin nisa da ke ba akan karan kaina. Wallahi ni ma daga jiya zuwa yau da ban ganki ba ji nake yi kamar wani maraya." Fusge hannunta ta yi ta ce, "Kuma na ganka kana zaune kai da fans ɗinka kuna hira kuna dariya?" My life kenan, ba za ki gane ba. Ina zaune ne kawai, amma ga baki ɗaya ruhina yana wajen tunaninki. Da har na yanke shawarar in je gidanku kawai in ganki. Kada kai kawai ta yi. "Daɗin baki kake so ka mun ko? Me yasa ka kashe wayanka? Ba na samun ka jiya. Na je gida kakus kawai na tarar, kai baka nan, ina ka je?" "Haka ne baby, wallahi mun je bikin wani abokinmu ne. Kakus ma ta faɗa min har da ɗawainiyar kayan abinci, gaskiya ban da abin da zan iya biyan ki da shi, sai dai addu'a. Zai gaba ɗaya kin canza min rayuwa. Duk abin da nake takama da shi to daga wajen ki ya fito. Haba mai Kebi, wai me yasa kake haka? Duk abin da kaga na yi maka ai kai nawa ne, shi yasa na yi maka. Yanzu dai me ya samu wayarka da har ka kashe ta ban same ka ajiya ba?" "My life, wallahi faɗuwa ta yi ta ɗauke ga baki ɗaya. Yanzu haka zuwa anjima zan je in kai ta wajen mai gyara." Jakarta ta janyo ta fito da kuɗin da ita kanta bata san nawa ba ne, nan ta miƙa mashi. Kin karɓa ya tsaya kallon ta cike da mamaki ya ce, "Wannan kuɗin fa na menene?" "To ka karɓa mana sai in yi maka bayani." Bai musa ba, nan ya miƙa hannunsa ya karɓa ya ce, "Ina sauraron ki." Murmushi ta yi wanda ya ƙara bayyanar da ainihin kyawunta har sai da beauty point ɗinta ya lotsa. Sannan ta ce, "My Kebi, please ka je yau ka siyo sabuwar handset. Ba na son in kira ka in ji wayarka a kashe, kuma idan aka ce gyara za ka yi na san za a ɗau lokaci kafin a gyara. Sabuwar ita ce kawai za ta taimaka mana mu ji muryar juna ko da ba a tare. Don Allah ka taimaka." Ajiyar zuciya ya sauke ya ce, "Haka ne my life, sai dai gaskiya ki amshi kuɗinki, hidimar ta yi yawa. Ki duba fa yadda kullum cikin ɗawainiya kike da ni da kakata, kuma duka duka yaushe kika canza min mashin ɗina? Hatta suturar da nake sakawa ke ce kike yi min zi." Ya isa haka. In dai ba ka gaji da ni ba, a ko da yaushe ina faɗa maka Kuma a yanzu ma zan ƙara faɗa maka, Mai Kebi, son ka a cikin jini na yake. Kuma duk abin da ka ga na yi maka, to kaina na yi wa. Kar ka yi tunanin ko nan gaba zan goranta maka, wallahi gori ba halina bane ba. Kuma ni na yi maka tsakani ga Allah ne. Dan da zuciya ɗaya nake tare da kai. Tare da numfashinta ya cikin sauri ya ce, "Ya isa haka Zee, ke shaida ce ni masoyinki ne na gaskiya, domin bana tunanin zan iya rayuwa ba tare da ke ba. Ke ce rayuwata, bana fata in yi nisa da ke ko da kaɗan. Bana da sani akan abubuwan da kika yi min, sai dai kawai ina tausayinki akan ɗawainiyarki da kike yi a kanmu. Don Allah Zee, ki rage haka." Cikin kwantar da murya ta ce, "Ka daina tunanin haka mai Kebi, tunda a yanzu ka zama ni, ni kuma na zama kai, mun riga da mun amince da junanmu." Dariya ya ce, "Haka ne my life, Allah ya bar mu tare. Fatan na ki riƙe min amanar kanki har zuwa lokacin da za mu yi aure. A kullum abu ɗaya ne yake tada min hankali, ban sani ba ko nan gaba za ki iya canza ni idan ni ba dan ni ba ajin aurenki ba ne kawai." Hannu ta kai cikin sauri ta toshe masa baki tare da girgiza masa kai ta ce, "Kar ka ce haka mai Kebi, ka bi kowa sanin kai ne zaɓin raina, ba na tunanin zan so wani bayan ka. Kar ka mance da alkawarin aure a tsakaninmu, ni ba irin waɗannan 'yan matan ba ne mayaudara, ni so ɗaya nake yi maka mai tattare da ƙauna. Ka yarda da ni, soyayya ta da kai haɗin Allah ne, kuma so na gaskiya babu ruwansa da duba da yanayin mutum. In dai ni ce, ka kwantar da hankalinka, ban da zaɓi wanda ya wuce kai." Hannu ya kai a hankali ya janye hannunta daga bakinsa, cikin sassanyen murya ya ce, "Na yarda da ke Zee, amma fata na ki aure ni don ban san yadda zan yi da rayuwata ba idan na rasa ki, don ni ma kin san cewa ke ce zaɓin raina." Murmushi ta sakar masa ta ce, "Haka ne mai Kebi, shi yasa nake alfahari da kai. Ina fatan Allah ya ida nufinmu na alkhairi." Tare da numfashinta ya cikin sauri ya ce, "Amin ya rabbil izzati, Allah ya ka ranar da zaki zama mallaki na." Cikin sauri ta sa hannu ta rufe fuskarta tana murmushi. Nan Kebi ya sa dariya ya ce, "Amma wannan matar tawa ta cika kunya. Ko ma dai menene, babu komai, akwai lokaci zaki daina." Buɗe idanunta ta yi ta wurga masa harara cikin wasa ta ce, "Ban gane nufinka ba." Murmushi yayi mai sauti ya ce, "Zaki gane nan gaba. To yanzu gida zaka je mu je in yi dropping ɗinka ko wani wajen zaka je?" "Haba my life, ki tafi gida kawai. Kan ƙara miki aiki. Kin gani nan daga nan shagon waya zan je in fara siya, daga can za mu wuce partyn wani abokinmu da ya gayyace mu. Ko dai ba kwa taɓa gajiya da hidimar abokai. Kullum a hidimar su kake. Kar ki damu, mu ma ai dole za su yi mana wata rana idan lokacinmu ya zo." "Haka ne, to Allah ya taimaka, yanzu sai mu yi waya kenan ko, dan ni ma gida na nufa daga nan." "Okay dear, na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya biya ki akan hidimar da kike yi da ni. Kai dai ka sani, ni dai ba da ni kake ba, wannan godiyar ba tawa bace ba," cewar Zee. "To da wa nake tare in ba my life ba? Ni dai je ka, ka tsai da su. Dan in na biye maka sai mu kai dare a nan." Buɗe motar ya fita yana dariya ya ce to, ya sauka. Ai dole su yi haƙuri tunda har suka shigo rayuwarmu. Duko da kansa ya yi ta window ya ce, "Ki kular min da kanki, kin ji my life?" Ɗaga masa kai ta yi ta ce, "Kai ma haka dear." Murmushi ya ce, "Baki da matsala, Kebi naki ne keke kaɗai yanzu dai. Ko ma menene sai mun yi wa. Okay dear, ina sauraron ka." Nan ta tayar da motar suna ɗaga wa junansu hannu har ta yi masa nisa, sannan ya wuce ya koma wajen abokanansa da suke zaune suna jiransa. Inda yake zaune ya koma ya zauna yana kallon su, fuskarsa ɗauke da murmushi ya ce, "Ya dai guys?" Wallahi Kebi kana burge ni, yanayin soyayya ku da Zee tana tafiyar da imani na. Shabab, ba kai kaɗai ba, ni kaina abin nasu wallahi yana burge ni. Ka duba ka ga duk kyau da gayin babe ɗin nan, ga kuɗi sun zauna mata, amma duk akan Kebi ta ƙare, ba ta da wanda take so sama da shi. Ɗaga musu hannu Kebi yayi tare da ɗaure fuska ya ce, "Dakata malam, ya ishe ku haka nan, wannan ai cin fuska ne. Ku kanku kun sani soyayya ta da Zee haɗin Allah ne, kuma insha Allah sai mun aure junanmu." Shewa abokanan nasa suka sa suka ce, "An gaishe ka the king of love. Allah ya kai damo ga harawa ko bai ci ba iya birgima." Murmushi Kebi ya ce, "Yanzu dai ku taso mu tafi, maraice yake yi, ina so mu dawo da wuri don kakus tana can tana jiran isowata." "To ranka ya daɗe. Mijin Z baby, Allah dai ya tabbatar da wannan ƙauna." Murmushin jin daɗi ya ce, "Godiya nake guys, dole in yi muku kyauta ko don wannan addu'ar da kuka yi mana." Dariya suka sa gaba ke ɗayansu suka ce, "An gaishe da mijin Z." Lokacin da ta isa gida, tun da ta yi hon mai gadi ya zo ya hangame mata tangame man gate ɗin gidansu, nan ta cinna hancin motar zuwa ciki. Murmushin jin daɗi ta yi lokacin da ta hango motar yayanta a parking space. Tana yin fakin cikin sauri mai gadi ya zo ya buɗe mata, bakinsa a washe ce, "Sannu da hanya hajiya, da fatan an dawo lafiya."
Murmushi ta yi tare da zuro ƙafarta waje ta ce, "Yauwa baba, da fatan na same ku lafiya, ya aikin?" "Alhamdulillah diyata, masha Allah, to Allah ya taimaka." Nan ta buɗe jakarta ta ɗauko kuɗi ta miƙa masa ta ce, "Ga wannan, ka ci goro." Cikin jin daɗi ya risina ya karɓa ya ce, "Diyata, abin har da hidima haka?" "Ba komai baba, ai yi makai ne." Nan ta wuce ta nufi cikin gida yana yi mata addu'a mai haɗe da ɗimbin alkhairi. A main falo ta samu wata mata da ba za ta gaza shekaru 40 a duniya ba. Zaune take saman ɗaya daga cikin manyan kujerun da suke falon. Kamanninta kawai zaka kalla ka gane cewar mahaifiyar Zee ce. Da gudu ta faɗa jikinta tana, "Oyoyo my mom, wallahi na yi missing ɗinki." Dariya matar ta yi ta ce, "Oyoyo daughter, ke dai ba kya girma har yanzu." Turo baki ta yi tare da gyara zamanta a jikin mahaifiyar tata ta ce, "Kai mom, ni fa autarki ce, tunda na shigo fa nake ta kwala miki kira." "Allah sarki daughter, muna nan ni da yayanki muna hira, ya school ɗin?" Murmushi ta yi ta ce, "Alhamdulillah mom, wallahi duk na gaji, yau mun sha lectures." Cike da tausayin diyar tata ta ce, "Ayya, sannu daughter, Allah ya taimaka, yanzu tashi ki je ki watsa ruwa ki huta, zan sa Jummai ta kawo miki lunch ɗinki har ɗaki. Kuma ga yayanki nan baki gaishe shi ba." Sai a lokacin ta kai kallonta ga wani haɗaɗɗen guy ajin farko. Manyan idanuwansa ya zuba mata yana kallonta tun lokacin da ta shigo. Murmushi ta sakar masa ta ce, "Ya Anwar, ina yini, ya su mami?" Janye idanunsa ya daga kallonta ya ce, "Ni fushi nake yi da ke, ba zan karɓa ba. Tun da har kika shigo baki ganni ba, mom kawai kika gaisar, kuma a haka ma sai da ta roƙa min gaisuwa." Miƙewa ta yi daga jikin mom ta koma saman kujerar da yake zaune, daga gefensa ta zauna tare da riƙo hannunsa ta barerece kamar za ta yi kuka ta ce, "Please ya Anwar, ka yi haƙuri, gajiya ce ta sa ban lura da kai." Janye hannunsa ya miƙe tsaye ya ce, "Na ƙi wayan naki, ni tun ɗazu nake zaune ina jiran ki, shine ko kallon inda nake ma baki ba ko?" Ita ma miƙewa ta yi ta ce, "Please ya Anwar, ka yi haƙuri, wallahi kai ma ka san ba zan iya share ka ba don ban da tamkar ka, idan na share ka to da wa zan yi hira?" Juya mata baya ya ce, "Kin fi kowa sanin da wanda zaki hirar ai." Kallon mom ta yi ta ce, "Please mom, ki sa baki kin ji, ki taya na ba shi haƙuri." Ni dai babu ruwana. Wa zai yarda ya shiga tsakaninku? In ma mutum ya shiga ai shi ke da kunya, don haka ma ba zan shiga ba, kun ga tafiyata. Ta miƙe ta fice daga falon. Zee gabansa ta dawo ta tsaya, idanunta suka cika da kwalla, a hankali ta ce, "Please ya Anwar, ka yi haƙuri, wallahi in dai kai fushi da ni zan yi kuka." Riko hannunta ya ce, "Karki yi kuka Zina, wasa nake miki, ta ya kike tunanin yaya zai iya fushi da ƙanwarsa da ya fi so a rayuwarsa? In dai ni ne to bana fushi da ke, don haka ki mai da waɗannan tsadaddun hawayen naki, kar ki bari su zubo ƙasa." Murmushi ta sakar masa ta ce, "Godiya nake yi yayana na kaina, shi yasa nake ƙara son ka." Komawa ya zauna shi ma fuskarsa ɗauke da murmushi tare da riƙo hannunta ya zaunar da ita a gefensa suna fuskantar junansu. Zee ce ta fara janye idanunta daga barin kallonsa. Ajiyar zuciya ya sauke sannan ce, "Zina, ya school ɗin? Ina fatan dai kina mai da hankali sosai." "Alhamdulillah yaya, ina mai da hankali sosai." "Da gaske kike yi?" Ɗaga masa kai ta yi alamar eh. Cikin jin daɗi ya ce, "To masha Allah. Haka nake son ji, fata na ki yi karatu sosai, na san dai kin kusa gamawa yanzu ko?" "Eh ya Anwar, mun kusa, bai fi 3 months ba za mu yi final exam, a ci gaba da taya mu addu'a kawai." Fara'a ce ta faɗaɗa a saman fuskarsa, cikin jin daɗi ya ce, "Masha Allah, haka ai nake son ji. Ashe kan wata wata girma. To in aka gama makarantar joining zaki sake yi ko ku aure zaki yi?" Dukar da kanta ta yi ƙasa tana wasa da yatsun hannunta, fuskar ta ɗauke da murmushi. Ido ya zuba mata ya ce, "Kanwata, baki ce komai ba. In dai na fahimci ki to aure zaki yi ko?" Cikin sauri ta ɗago ta kalle shi ta ce, "Ya Anwar," sai kuma ta yi shiru bata ce komai ba. Murmushi yayi sannan ya ce, "Ya dai kin fara magana kin yi shiru?" Girgiza kai dai ce, "Ba komai, kawai dai." "Kawai dai me?" Murmushinta mai ƙara ma fuskar ta kyau ta yi ta ce, "Yayana, ka ci gaba da taya ni addu'a, Allah ya zaba mu abin da ya fi zama alkhairi, ni ma ina da burin yin karatu sosai." Ɗago kai ta sake yi, ya zuba mata daradaran idanuwansa. Hannunsa ta riƙo ta ce, "Sai dai komai Allah ya riga da ya ƙaddara shi." Murmushi ya ce, "Haka ne ƙanwata, to Allah ya zaɓa abin da ya fi zama alkhairi, ni ma ina da burin ki karatu mai zurfin gaske." Ita ma murmushin ta yi ta ce, "Haka ne, burin ku ɗaya da Daddy, shi ma yana so in yi karatu mai nisa. Ya mami take?" "Mami tana nan lafiya ƙalau. To ya aiki?" "Aiki alhamdulillah, gashi na muna ta fama, yanzu haka daga can nake." "Masha Allah, Allah ya taimaka yayana." "Amin ƙanwata, yanzu dai tashi ki je ki huta, ni ma tafiya zan yi." Bata fuska ta ce, "Tun yanzu ya Anwar ba za ka zauna mu yi hira ba?"
Sorry Zina, ke ma kin fi kowa sanin cewar ina son in yi hira da ƙanwata, sai dai aiki ne ya taso tun ɗazun aka kira ni daga court ɗinmu. Jira na yi sai na ga ƙanwata sannan zan tafi. Yanzu kuma tunda na ga kina lafiya, to alhamdulillah. Cikin jin daɗi ta ce, "Na gode sosai yayana da kulawar da kake nunawa a gare ni, Allah ya bar mu tare." Amin ƙanwata, yanzu dai tashi ki je ki huta. Bata Musa ba ta miƙe tana kallon yayan nata, fuskar ta ɗauke da murmushi ta ce, "Allah ya kiyaye hanya yayana." Kai kawai Anwar ya iya ɗaga mata, shi ma idanuwansa suna a gare ta. Juyawa ta yi tana tafiyar ta mai jan hankali ta wuce ta nufi room ɗinta. Har sai da ta shige sannan ya mai da idanunsa ya lumshi tare da sauke wata nauya ajiyar zuciya. Ya yi kusan minti 5 a zaune sannan daga bisani ya miƙe ya tafi. Da daddare bayan ta gama komai, fitowa ta yi ta nufi part ɗin iyayenta don ta san a lokacin Dad ɗinta ya dawo. Tana shiga da gudu ta nufi jikin mahaifinta Alhaji Muhammad da yake zaune saman cushion yana kallo shi da mom. Runguma diyar ta saye cike da so ya ce, "Oyoyo mama na, ashe baki bacci ba?" Murmushi ta yi ta ce, "Eh Dad, sannu da dawowa." Shafa kanta ya ce, "Yawwa mama na, ya karatun? Ina fatan dai kina ƙara mai da hankali sosai kamar yadda na san ki ko?" Kwantar da kanta ta yi a jikinsa ta ce, "Eh Dad, ina maidawa, next 3 months ma za mu fara exam ɗin last semester." Masha Allah daughter, Allah Ubangiji ya taimaka, ki ce sai sa na daina ganin ki kina fitowa a hira, karatu ya ɓoye mun ke ko? Mom sai a lokacin ta yi magana ta ce, "Eh Alhaji, ka san diyar taka ba ta wasa da karatunta, kana ganin abinci kawai take iya tabawa, shi ma lokacin sai dai a bita da shi saboda yadda ta sa exam ɗin a ranta." Kallon mom ta yi ta ce, "Mom, ina ci fa." Dakuwa Hajiya Amina ta yi mata ta ce, "Gidanku ba haka kike ba?" Haɗa hannunta ta yi waje guda ta ce, "Sorry my mom, wasa nake yi, haka nake." Dariya suka yi ga baki ɗayansu da ta ce, "Rabu da diyata, kake takura mata." Komawa ta yi ta lafiya a jikin Dad, sai da ta kwantar da murya ta ce, "Dad." Kallanta ya ce, "Ziya dai?" Shiru ta yi ta kasa cewa komai. Dad ya ce, "Ina sauraron ki, ki yi magana mana. In ba mu ba, waye za ki iya faɗa wa damuwarki?" "Haka ne da daman kuɗi nake so, na waje na sun ƙare." Murmushi yayi ya ce, "Daman don wannan ne kika kasa faɗa mun? To shikenan, zan yi miki transfer ta account ɗinki, kamar 1 million ta ishe ki?" "Eh Dad, ta isa." "To shikenan, zan turo, duk lokacin da kike da matsala ki yi magana." Cikin jin daɗi ta manna masa peck a kumatunsa ta ce, "Na gode sosai Dad, Allah ya ƙara girma da buɗe." Kumatun da ya ja ya ce, "Amin mamana. Haba Alhaji, saboda Allah duka duka yaushe ka bata kuɗi shine har sun ƙare zaka ƙara mata? Ba a fi sati ba fa, me take yi da kuɗi haka?" Turo baki ta yi ta ce, "Mom, amfani fa nake yi da su." "Wani irin amfani kike yi da su cikin sati 2 kin cinye miliyan 1?" Alhaji Muhammad murmushi yayi ya ce, "Haba Hajiya, idan ban yi maku ba wa nake da shi da zan yi wa? Amma Alhaji, ai kashe kuɗin nata yayi yawa wallahi. Kar ki damu, ai sai da su ake yi. In ba su ai ba za a yi ba, saboda ku nake samun kuɗi. Duk dan in faranta muku, fata na ku ci gaba da kasancewa cikin jin daɗi har ƙarshen rayuwarku." Ajiyar zuciya Hajiya Amina ta sauke ta ce, "Haka ne Alhaji, Allah ya ƙara rufa mana asiri duniya da lahira. Amin ya rabbil alamin." Alhaji da Zai suka ce amin su ma. Miƙewa ta yi ta ce, "Dad, Mom, sai da safen ku." "Okay daughter, har zaki kwanta?" "Mom, siye gare ni. Ina so in je in ɗan ƙara duba littattafai na." "To Allah ya taimaka." "Amin ya rabbi, Mom and Dad, Allah ya bar mun ku." Da gudu ta fita ta bar ɗakin. Girgiza kai Alhaji Muhammad ya yi ya ce, "Allah ya shirya mun ki mamana." Dariya Hajiya Amina ta yi ta ce, "Amin ya hayya ƙayyu." Lokacin da ta koma room ɗinta, sai da ta gama shirinta sannan ta haye saman ma keken gadonta ta kwanta, ta janyo wayarta ta duba ta ga ba miss call ɗin Kebi, nan ta yi dialing ɗin namba ɗinsa, da mamakinta ta ji har lokacin switch off. Tsaki ta ja ta wullar da wayar, nan ta janyo littattafanta ta ɗan duba, sai ta koma ta kwanta tana juyi, duk jinta take yi babu daɗi saboda rashin wayar da basu yi da Kebi ba. Don wayar dare ta zame musu jinin jikinsu. Ta daɗe tana juyi kafin daga bisani bacci ya yi awon gaba da ita. Washe gari tun da wuri ta gama shirinta, ko breakfast bata tsaya yi ba, ta fice ta bar gidan ta nufi school. Kusan a tare suka isa school ɗin ita da Biba. Motarta tana bayan tata, suna yin parking suka fito, kowa fuskarsa ɗauke da fara'a. Biba ce ta tako ta iso inda Zee take tsaye tana dariya ta ce, "Bestie, ke ce yau kika shigo da wuri haka?" Hannu Zee ta miƙa mata suka yi musabaha sannan ta ce, "Eh, kin san yau Sir Umar ne gare mu first period.
Kuma yana zuwa da wuri. Ba na son yi missing ɗin lecture ɗinsa. Ga CA za mu yi da anjima. Sai sa na zo da wuri. Kallonta dai Biba ta yi, ba don ta yarda da maganar ta ba, don ta san halin ƙawarta ta farin sani. Katse shirin Zee ta yi ta hanyar cewa, "Ya gida? Lafiya lau, ya su Mom? Alhamdulillah, masha Allah. To mu je class kar mu yi missing, dan kin san da ya shiga baya bari ya shiga." Murmushi Zee ta yi ta ce, "To ki je kawai, zan dan je can dawo, ba zan daɗe ba. Ko dai wajen Kebi za ki je?" Cikin rashin damuwa ta ce, "Eh, zan je mu gaisa ne." "Haba Zee, amma kin san lecture za mu yi ko? Ki bari sai mun gama, in ya so sai ki je ki gan shi." Kallon agogon gold ɗin da ke ɗaure a tsintsiyar hannunta ta yi ta ce, "Ke dai ki je kawai, kar in tsai da ke, dan gaskiya sai na fara zuwa wajen Kebi, ba zan daɗe ba, sannan zan zo in ɗauki wata lecture." Taɓa baki Biba ta yi ta ce, "To Allah ya kyauta." Tana faɗin haka ta juya ta yi tafiyar ta abinta. Cikin rashin damuwa Zee ta wuce ta nufi class ɗin su Kebi. Ta yi sa'a ba lecturer a ciki. Ta window ta hango sa zaune cikin abokanansa suna hira, gabanta ne ya faɗi lokacin da ta hango wata classmate ɗinsa zaune kusa da shi tana masa surutu. Haɗe fuska Zee ta yi ganin ta yasa Kebi ya yi murmushi, nan ya taso ya fito daga class ɗin. Ba tare da ta yi magana ba ta wuce ta matsa can nesa da class ɗin kaɗan. Bayan ta Kebi ya bi, fuskarsa ɗauke da murmushi ya ce, "My life, ashe kin shigo, ɗazun na je class ɗinku aka ce baki zo ba." Wani irin kallo ta wurga masa ta ce, "To sai me?" Shafa kansa yayi dan ya gano inda ta zo sa, dan ya san Zee ba baya bace wajen kishi. Har ya buɗe baki zai yi magana nan ta tare numfashinsa ta ce, "Haba Kebi, wai me kake nufi da ni ne? Wallahi na tsani yarinyar can, na lura da ita tana yawan shige maka, to wallahi ba zan ɗau wannan rainin hankalin ba. Me take takama da shi da har za ta so wanda nake so?" Cikin kwantar da murya ya ce, "Haba my Zee, ke kanki shaida ce, ke kaɗai nake so, bana soyayya da kowa bayan ke, kuma babu komai tsakanina da Sadi. Kawai dai classmate ina ce, kuma ko da kika ganta wajena wani note ne ta zo in ara mata, wallahi bayan haka babu komai tsakaninmu. Kusan kullum da nake ganin ta note take zuwa karɓa ko? My life, ya kamata ki rage kishin nan. Sadi da kike gani, abokina Mansur yake santa, ni me zan yi da wata bayan ina da ke? Ki daina saka damuwa a ranki dan Allah dan Annaba, my life." Kebi, ba za ka gane ba. Baka san yadda nake ji a duk lokacin da na ga wata ta raɓe ka ba. Wai ka san ya nake ji a cikin raina kuwa? Na sani my life, tunda kusan ɗaya muke ji ni da ke. Dan ni ko ta kusa da ke wani ya zo ya gifta sai zuciyata ta buga. Ni kaina ban san irin san da nake yi miki ba. Ajiyar zuciya ta sabke ta ce, "Shikenan dai. Amma ka san hankalina ya tashi da ba mu yi waya jiya ba ko?" Murmushi ya sannan ya ce, "Na sani sarai." Masu sauraro, bar mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade